Menene yasa Allah ya baka dukiya? Me yake so ka yi da dukiya? Dukkan mai hankali ya kamata ya yi nazari game da al'amarin dukiya da Allah ya bashi. Da yawa ba gada suka yi abin iyayensu ba, balle ya ce na gidansu ne. Idan kuma wadda ya gada ne, to ya ga waɗanda suke da dukiya irin nashi ko wadda ya fi nashi, amma su ba gada suka yi a gidansu ba. Sannan duk mai dukiya ya sani ba da dukiyarsa ya zo duniya ba. Mai dukiya ya kamata ya yi lissafi, ba kasuwarsa ce ta bashi dukiyar ba, domin akwai wadda ya kama hannunsa ya shigar da shi kasuwan, shi bai samu abin da yake da shi ba. Ba zuwa China ba ne, ba zuwa Dubai ba ne. Akwai waɗanda kafin ka fara wannan zirga-zirgan ka same su a hanyar na tsawon shekara da shekaru, amma wataƙil ba su da abin da kai kake da shi. Ya kamata ka yi nazari, me yasa kai Allah yake ta baka dukiya? Akwai wani daga cikin masu dukiya da Allah ya bashi dukiya, ya yi rayuwa da dukiyarsa har ajali ya zo ya cin mishi. Allah ya ba da labarin an tsai da shi a filin alkiyama, an mai hisabi, hisabi mai muni ta ɓaci mishi ranar alkiyama. Sai ya kama nadama a filin alkiyama. Daga cikin faɗe-faɗen da yake yi, ma a gana anni maliya, halaka anni sultan.
Anni maliya, halaka anni sultaniya.
Mai dukiya ne da ta ɓaci mishi a ranar alkiyama. Daga cikin koke-koke na nadama da yake yi, sai ya ce, ma a gana anni maliya, dukiyata bata amfane ni ba. Halaka anni sultaniya, hujjoji, fawa da dama da na samu ya tafi, ba more shi ba. Wannan mutum da yake cewa ma a gana anni maliya, dukiyata bata amfane ni ba, ba fa manyan gidaje ne bai yi ba. Wannan mutum da ya ce ma a gana anni maliya, dukiyata bata amfane ni ba, ba fa ababen hawan alfarma ne bai hau ba. Wannan mutum da ya ce ma a gana anni maliya, dukiyata bata amfane ni ba, ba fa kamfanoni da kaddara ne bayi da su ba. A'a, kawai ya tsaya akan wani abu ne wadda ba don shi aka ba shi kuɗin ba. Sai yau gashi ya wayi gari yana cewa dukiyar bata amfane shi ba, amma ya ci ya sha, ya yi manyan gidaje, ya yi manyan ababen hawa, ya yi duk abin da ake yi. Amma me yasa ya ce ma a gana anni maliya, dukiyata bata amfane ni ba? Saboda an ba shi dukiyar har ya bar duniya, shi bai san ma me ya kamata a yi da dukiyar ba. Haka Allah ya faɗa a game da Abu Lahabi, mai kuɗi ne. Allah ya ce ma a gana anhu maluhu wa ma kasaba. Allah ya ce dukiyarsa da ya tara, Allah ya ce bata amfane shi ba. Duk wanda Allah ya bashi dukiya ya zauna ya yi lissafi. Kar bayan ka ji irin waɗannan ayoyin kai ma kuma ka bari sai an je kana cewa dukiyarka bata amfane ka ba. Ka yi abin da ya dace, ka yi abin da ya dace. Menene ya sa Allah ya baka dukiya? Me yake so ka yi da dukiya? Jama'a mun fahimta? Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam akwai manyan masu dukiya a cikinsu. Sayyidina Abubakar mai kuɗi ne na yankan shakku. Sayyidina Usman mai kuɗi ne. Suna nan da yawa masu kuɗi ne. Al-Imam al-Bukhari da Muslim sun fidda hadisi. Wata rana talakawa cikin muhajirai suka kai kuka wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, suka ce mishi zahaba ahlu duthuri bil ujur. Suka ce ya manzon Allah, masu dukiya sun kwashe lada, duk inda Allah ke sa lada, suka ce masu kuɗi sun ɗauke. A wata riwaya, zahaba ahlu duthuri bid darajatil ula wan na'imil muqim. Suka ce wa annabi masu dukiya sun kwashe duk waɗansu darajoji maɗaukaka, duk wani position position da Allah ke ajiyewa na kima da daraja, Suka ce wa Annabi duk masu kuɗi sun hau kan waɗannan kujerun, wan na'imil muqim, sannan dukan ni'imomi madawwama, duk wata ni'imar lahira, suka ce masu kuɗi sun tafi da wannan abun sun bar mu. Kala, sai Annabi ya ce wa mazak? Annabi ya ce me ne haka kuke ta faɗa? Jama'a mun fahimta? Suka ce yusalluna kama nusalli, waɗannan masu dukiya suna sallah yadda muke yi, wa yasumuna kama nasum, suna azumi yadda muke yi, wa yatasaddaquna wala natasaddaq, su suna da abin da za su yi sadaka su yi taimako, mu ba mu da shi. Wa yu'tiquna wala nu'tik, sukan cire dukiyarsu su yanta bayi, mu ba mu da shi. A wata riwaya walahum fadlun min amwalin, bayan za mu yi sallah tare, mu yi azumi tare, mu yi tahajjud tare da su, mu yi duk abin da za mu yi, su suna da rarar dukiya, ya hujjuna biha, suna zuwa su yi aikin haji da dukiyar, wa ya atamirun, suna zuwa su yi umra da dukiyarsu, wa yujahidun, suna ɗaukar dukiyar su yi jihadi da ita, wa yu'tiqun, suna yanta bayi, wa yatasaddaqun. Suka lissafa ma Annabi abubuwan da masu kuɗinsu suke yi wadda su ba su da hali. Annabi sai ya ce musu, to bari na nuna muku abin da in kun riƙe shi da kyawu, duk wadda ya sha gabanku da ku kamo shi, wadda kuma kuka wuce ba zai sake ganin ƙeyarku ba. Jama'a muna fahimta? Abin da ya kamata ku lura, da suka ce ma Annabi masu dukiya sun tafi da darajoji maɗaukaka, Annabi bai ce musu ba haka ba ne. Da suka ce ma Annabi masu kuɗi sun tafi da ni'imomin lahira madawwama, Annabi bai ce musu a ba ku fahimta ba. Ya tabbatar musu masu dukiya duk wani position maɗaukaki sun tafi da shi, duk wata ni'imar lahira sun tafi da shi, amma yanzu bari ya ba su solution yadda su ma da su samu nasu. Jama'a mun fahimta? Duk wadda Allah ya bashi dukiya ya bashi wannan dama. Mai dukiyar da bai san yaya zai sarrafa dukiyarsa ba, wallahi abin tausayi ne. In dai ka kare dukiya shine ka yi estate a jiha kaza, ka yi gidaje a waje kaza, ka je ka tara dukiya a waje kaza, wannan shine abin da ka fahimta da dukiya. Alhaji, baka mori dukiyarka ba. Jama'a muna fahimta? Annabi sai ya ce musu ku je dukkan bayan sallah ku riƙe tasbihi 33 uku, tahmidi 33 uku, takbiri 33 uku, duk wani kabbara sadaka ne, duk wani tahmidi sadaka ne, duk wata hailala sadaka ne, in ka ɗauke mummunan abu akan hanya da zai cutar sadaka ne. Annabi yayi ta gaya musu ayyukan da in sun yi su ma sun yi sadaka. Ana gaya musu suna komawa gida, sai suka ga masu kuɗi su ma sun fito suna ta wannan aikin. Sai suka sake komawa suka ce wa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, abin fada ka nuna mana nan masu kuɗin nan su ma sun kama. Annabi ya ce musu ku yi haƙuri, zalika fadlullahi yu'tihi man yasha. Annabi ya ce musu ku yi haƙuri, kawai falala ce Allah ya musu, Allah ya musu. Idan mai dukiya zai yi abin da ya dace ba su an ka ba ne. Suka ce masu kuɗi sun tafi bi darajatil ula, da darajoji maɗaukakan darajoji, wannan imil muqim, sun tafi da ni'imomi madawwama. Annabi ya ce musu eh haka ne, kuma bari na gaya muku abin da da ku yi. Bayan sun fara, masu kuɗin suka zo suna wannan abun, suka sake komawa suka koka ma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce ku yi haƙuri, kawai Allah ya ba su wannan falalar ce, ya ba su dukkansu sahabban Annabi ne. Amma abin da wannan sashin suka fi wannan sashin shine masu dukiyarsu sun fi talakawansu daraja. Me yasa? Saboda su sun san inda ake saka dukiyar, sun san dalilin da yasa ake ba su dukiyar. Su waɗanda suka san rayuwa, dukiyarsu ana gane ta ne ta hanyar alkhairi, ba ana gane ta ba ne ta hanyar gine-gine. Yau mai kuɗi za ku gane mai kuɗi ne ta hanyar manyan kamfanoninsa ko yawan tirelolinsa ko yawan ƙaddaransa, amma ba za ku ce kun gane wane mai kuɗi ba ne saboda taimakawa addini ko al'umma da yake yi. To su kuma ana gane mai kuɗi ne ta hanyar taimakon al'umma. Jama'a mun fahimta? Wallahi Alhaji, ko kai ko baka yi baran da zaka bar duniya sai ka roki Allah dama ya baka dama ka yi taimako. Duk mai dukiya in bai yi amfani da wannan damar ba, kafin haɗuwarsa da Allah zai roki Allah ya ce Allah, kafin a cire raina ka ban dama na yi taimako.
Shi yasa Allah yake cewa yas'alunaka ma za yunfiqun. Qul ma anfaqtum.
يسألونك ماذا ينفقون، قل ما أنفقتم من خير فللوالدين والأقربين واليتامى والمساكين وابن السبيل وما تنفقوا من خير فإن الله به عليم.
Allah ya ce yas'alunaka ma za yunfiqun, sabanka suna tambayanka me da su ciyar, in kuma da a taimaka ma wa da a taimakawa. Allah ya ce kul, ka ce ma anfaqtum min khairin, duk abin da kuka taimaka da shi na alkhairi Allah yana madalla da shi. Amma in za ku taimaka, Allah ya ce falil walidain, ku fara ɗiba ku taimaki iyayenku. Kun ji dukiyar Allah? Bayan kai ya baka dama ka rayu a ciki, sai ya ce a wannan dukiyarsa da ya baka wakilcin, Allah ya ce ka taimaka mai iyayenka, ba naka ba ne, nashi ne. Ya ce falil walidain wal aqrabin, ya ce kuma ka taimaki ƴan uwanka makusanta. Dukiyarsa ce ko? Sai ya ce to duk ɗan uwanka makusanci ka taimake shi idan kana da hali. Irin gida dai da ake sayarwa, lokal gida a irin anguwanninmu na miliyan 5, 6, 7, duk ɗan uwanka in kana da hali ka saya mishi, ka saya mishi. Kai za ka iya gina gidan miliyan 200, 500, 300, 400, ka ware miliyan 100 duka 'yan uwanka, mai gidan miliyan 3, mai gidan miliyan 5, mai gidan miliyan 7, duk ɗan uwanka na jini ka saya mishi, zai zo ya wuce, zai zo ya wuce. Wal aqrabin, Allah ya ce da makusanta, wal yatama, da marayu. Dukiyar da ai mun ji ta Allah ce. Allah ya ce to wannan dukiyar da take hannunkan, Allah ya ce lamba ɗaya kai ka yi amfaninka da ita. Na biyu ya ce ka kula da iyayenka. Na uku ya ce ‘yan uwanka na jini, Allah ya ce ka kula da shi kai manaja. Jama'a muna ji? Wal yatama ya ce a kula da marayu. Wal masakin, miskinai waɗanda ba su da shi, Allah ya ce a wannan dukiyar da ya baka ka riƙe ɗin, ya ce ka kula da su. Wabni sabil, matafiyi wadda guzurinsa ya yanke yana bukatan taimako, Allah ce shi ma a wannan dukiyar da aka baka wakilcin, Allah ce shi ma ka taimaka mishi. Jama'a muna ji? Shin wadda ya yi wannan taimakon ya faɗi? Ko ka fahimta ko baka fahimta ba, haka lissafin yake. Na farko dai kuɗin nan ba kuɗinka ba ne. Allah kuma da kansa ya ce kuɗinsa ne, wakilci ya baka. Kawai da ya baka wakilcin ya baka dama ka ci ka sha ka yi rayuwa ka taimaki waɗannan bayin Allah. In ka ga dama ka taimaka, in ka ga dama kar ka taimaka. Akwai randa da kansa zai ce maka me yasa na baka kuɗi ka taimake su baka taimake su ba. Zai tambaye ka kuɗinka ne? Jama'a mun fahimta? Saboda haka abu na farko ka fahimci cewa dukiyar da take hannunka dukiyar Allah ce, kai wakilci ya baka. Kuma kun ga abin da muka faɗan nan shine dalilin da yasa aka baka wakilcin, don kula mishi da bayinsa, don ka kula mishi da bayinsa. Don ka kula mishi da bayinsa. Jiya kusan war haka muna majalisi a ƙofar gida muna ta tattaunawa, haka ne kuma nan game da yara masu tallan tafasa. Tafasa, kasan dai abubuwan da suka faru a baya an ji an ci tafasa, amma a dafa tafasa a ƙulla shi a dinga bi gida-gida ana tallan tafasa. Jiya kusan war haka a hiran da muke ta yi kenan, ga sunan 50-50 yaran da aka sayi tafasan, in ka ga farin cikin da suka shiga, duka tafasan da aka ɗora musu su uku gaba ɗayansu na 500 ne. Amma da aka sayi tafasan, murna da farin ciki da yaran nan suka shiga, don Allah yaron da zai je ya sai da tafasa ya isa je makaranta? Yaron da sai ya dafa tafasa, uwarsa ta dafa mai tafasa ya je ya sayar, waɗannan yara za su je makaranta? To da aka saye tafasan duka tafasan da suka fita tallan na 500 ne da aka saye, in kaga murnan da yaran nan suke yi, to nan 500 din shi za su kai ma uwarsu su nemi abin da za su ci. Kuma waɗannan yara suna da gwamna, suna da shugaban ƙasa, suna da wakilai waɗanda ake wakiltansu. Duk grant da aka turo jihar su da kuɗin yaran nan a ciki.
Da aka turo jihar, yaran nan akwai kasonsu a ciki. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa inna lillahi ibadan iktassahum bin ni'ami limanafi'il ibad yukirruhum fiha ma bazaluha fa idza mana'uha naza'aha minhum fa hawwalaha ila ghairihim. Annabi ya ce inna lillahi ibadan, Allah na da waɗansu bayi daga cikin bayinsa, iktassahum bin ni'ami, da ya keɓance su da waɗansu ni'imomi, sai ya ce limanafi'il ibad, domin amfanin bayinsa. Jama'a mun ji dalilin da yasa aka bakan, an baka ne saboda ka zama wakili akan bayinsa, ka zam mai aiki da dukiyar akan bayinsa. Haka annabi ya ce inna lillahi ibadan, Allah yana da waɗansu bayi, ikhtassahum bin ni'ami, ya keɓance su da waɗansu ni'imomi, su kaɗai ya bawa. Allah me yasa ka basu? Sai ce limanafi'il ibad, bai ce don bukatar su ba, ya ce don amfanin bayinsa. Yukirruhum fiha, yana tabbatar da su a cikin waɗannan ni'imomin, ya musu albarka, ma bazaluha, matuƙar suka watsa wannan ni'imar a cikin bayinsa. Fa idza mana uwa, idan suka hana suka riƙe, naza'aha minhum, sai ya cire ni'imar daga hannunsu, fa hawwalaha ila ghairihim, sai ya kuma duba wani daga cikin bayi sai ya danka mishi. Wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amsalakum. Yanzu annabi ya mana bayani, idan kaga mutum da dukiya ko wata ni'ima, Allah ya bashi ne don amfanin bayinsa. Dukiyar da take hannunka ba don ka biya ma 'ya'yanka makaranta ba ne kawai, har da 'ya'yan al'umma. Dukiyar da take hannunka ba don hidimar rayuwarka ba ce kawai, kai dai an baka dama ka amfana. Amma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce ya baka ne don Allah ya baka ne don hidimar bayinsa, don hidimar bayinsa. In ka ɗauka, ka ɗauka makanka, in ba ka ɗauka ba za ku haɗu. Limanafi'il ibad, don amfanin bayi, don amfanin bayi. Duk wanda kaga Allah ya keɓance shi da ni'ima, ko likita ne, ai Allah ba ya mishi baiwan ilimin don ya duba kansa da 'ya'yansa ba ne, don ya ba da gudumawa ne a cikin al'umma. Duk wata ni'ima da Allah ya keɓanci wani, annabi ya ce to wannan ni'iman Allah ya baka ne don ka yi hidima wa bayin Allah. Shi kuma Allah ai mun ji tukuicin da zai ko? Duk abin da kai kuma za a ninka maka shi ninkin ba ninki. Matsalul ladina yunfiquna amwalahum fi sabilillah.
مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت سبع سنابل في كل سنبلة 100 حبة والله يضاعف لمن يشاء والله واسع عليم.
Allah ya ce matsalul ladina yunfiquna amwalahum fi sabilillah, misalin waɗanda suke ciyar da dukiyoyinsu, suke taimakawa da dukiyoyinsu fi sabilillah. Allah ya ce kamar sali habbatin, kamar ƙwaya ɗaya ce mutum ya shuka, ambatat sab'a sanabil, sai ta tsirar da zangarniya bakwai, fi kulli sumbulatin mi'atu habba, jikin kowace zangarniya sai aka samu ƙwaya 100, kaga 700. To duk alkhairin da kai, na farko dai ba dukiyar ka bace, wakilci aka baka. A wakilcin kuma aka ce duk abu ɗaya da kai na alkhairi za a baka 700. Akwai faɗuwa a ciki? Fi kulli sumbulatin mi'atu habba, kowane zangarniya ɗaya ƙwaya 700. Sai ce wallahu yudha'ifu liman yasha, Allah na ninninkawa ga wanda ya so. Ba daga 700 aka tsaya ba, 700 dai shine asalin range da kowa yayi infaki za a bashi, amma Allah na ninninkawa akan haka kowane abu guda ɗaya. To wancan da kaji yana cewa ma a gana anni maliya, abinda bai yin ba kenan, taskance ta yi, taskance ta yi. Saboda haka muna kira ga masu hali, muna kira ga masu hali, ku shiga cikin hidimar al'umma. Abun ya kai iya inda ya kai. Ku shiga hidimar al'umma, ku shiga hidimar al'umma, ku shiga hidimar al'umma. Al'ummar ku tana wani irin rayuwa, al'ummar ku tana wani irin rayuwa mai ɗaga hankali.
Wallahi malam, kaga waɗannan jagorori, wallahi malam, tun a duniya da ka ga yadda rayuwarsu za ta yi. Ai duk wani policy da ɗan ƙasa ba zai ci abinci a sauƙi ba, policyn banza ne. In dai ɗan ƙasa ba zai iya cin abinci a sauƙi ba, policyn ya zama policyn banza.